Zobe ne na kiranyen kuɗi. Na san kun ji kiranyen asiri, kiranyen budurwa, kiranyen saurayi ko kiranyen wani mutum daga wata ƙasa ko daga wani gari. Eh, amma ba lallai ka taɓa kallon wani asiri wanda aka ce wannan kiranye ne na kuɗi wanda za ka kira kuɗi ya zo ɗakinka, ya zo aljihunka, ya zo inda kake. Eh, wannan asiri ne wanda yawanci mutanenmu na da ko in ce iyayenmu da kakanninmu su suka fi aiki da shi. Za ka ga mutum ko a wani guri ne yana sa hannun shi cikin aljihu ya ɗan mummurza, sai ka ga yana ta fito da kuɗi sanka-sanka. To wannan asiri ne wanda in dai wannan zoben yana hannunka, to daga kan miliyan 1 zuwa ₦1,000 ko dala 1,000 in ka kira ta za ta zo nan take. Eh, kuma zoben za ka gan shi kala huɗu ne. Akwai mu'ashari, akwai musummani, musallasi, murabba'i, mukamsami. In sha Allahu. To in dai wannan zoben yana hannunka, za ka kira kuɗi kamar yadda za ka kira wani yaro ka ce kai zo nan in aike ka, kuma ya zo ya tsaya gabanka. To haka za ka ce kuɗi ku zo ko a ɗakinka, ko a gidanka, ko a kan hanya, ko a aljihunka, ko a cikin jakarka, ko a cikin motarka, ko ma ina ne. Kawai abin da suke da buƙata a kowace rana za ka kira miliyan 1 kuma za ta zo inda kake. Eh, saboda abin da ya sa muka kawo wannan asiri mai albarka, akwai mutanenmu da suke ta gudanar da kasuwanci shekara da shekaru, wata da watanni ba su samu wata riba ko wani ci gaba ko ɗaukaka ba. Kuma ana ta gwagwarmaya, ana ta faɗi tashi ga kuma iyalai, iyaye, 'yan uwa da 'ya'ya da sauransu. Gashi ana so a yi abubuwa daban daban a rayuwa amma ba a samu dama ba. To in dai har Allah ya taimake ka ka mallaki wannan zobe yana hannunka, to ba buƙatar sai ka dinga takura ma kanka gurin neman kuɗi. Domin kana zaune a gidanka, a ɗakinka, a koma ina ne, kawai za ka murza wannan zobe sai ka ce ina son miliyan 1 yanzu. Kawai cikin 'yan sakanni za ka ga jaka a gabanka, rauhani ya zo ya ajiye ma ita. Kuma wannan asiri kanzil mali ne, kanzil mali ne kuma ismul azami ne. Eh, ba wai kuɗin wasu ake zuwa a ɗebo a kama ba. Wannan taska ce daga Ubangiji Mahaliccin sama da ƙasa. Eh, Mahaliccin sama da ƙasa. To wannan shine asiri mai albarka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Wannan zobe ne, eh, zoben kiranyen kuɗi. Za ka kira kuɗi kamar yadda za ka kira wani ɗanka ka ce kai zo in aike ka kuma ya zo. To wannan asiri ne mai matuƙar muhimmanci sosai sosai. In sha Allahu ga waɗanda suke buƙatar wannan zobe, to za ku iya ɗaukar lambar mu. Eh, za ku ga lambobin mu nan, za ka iya ɗauka ko ka kira mu a waya ko kuma ka yi mana magana a WhatsApp sai ka siya. In sha Allahu sai mu aika ma shi duk inda kake a faɗin duniya. In kai ko ke baƙo ne sai ku daure ku danna mana subscribe alamar ƙararrawa ta da za ku dinga samun asirinmu da zarar mun ɗora.
Subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.